Tashar Kundin Shahara.
A zahirin gaskiya akwai buƙatar gwamnati ta dubi Allah, ta yi duba na tsanaki akan matsalar da talakawa suka shiga, sannan kuma ta gaggauta samar da mafita. Mun kawo muku wata buɗaɗɗiyar wasiƙa daga bakin shahararren kuma gogaggen ɗan siyasa a jihar Kano, wato Bashir Hayatu Jantile, inda ya aika wa gwamna Ganduje akan halin da jihar Kano take ciki. Bashir Jantile ya yi kira da babbar murya ga gwamna Ganduje akan cewa ya ji tsoron Allah, ya sauke nauyin da Allah ya ɗora masa na shugabantar mutanen Kano. Bari ku ji cikakkiyar wasiƙar kai tsaye daga bakin Bashir Hayatu Jantile.
Buɗaɗɗiyar wasiƙa ga mai girma gwamnan jihar Kano, Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Assalamu alaikum. Gaisuwa ta addinin Musulunci da kaɗan jihar Kano wanda kake jagora. Don Allah, mai girma gwamna, ka ajiye siyasa, ka nemi taimakon Allah da na al'ummar jihar Kano dangane da mace-macen da ake yi a garin Kano. Na saurari hirar da kai a gidan rediyo talabijin na Channels yadda kake karyata rubutun da jaridar Daily Trust ta yi cewa mutum 150 sun mutu a jihar Kano a rana ɗaya, wanda kake mutum 13 ne suka rasu. Mai girma gwamna, ka dubi girman Allah, na tabbatar ka san za ka koma ga Allah, kuma na san ka san akwai hisabi tun a kabari inda za ka zauna iya rayuwa ka har ƙarshen tashin alkiyama. Kuma a wurin babu Alibawa, babu Baba Impossible, babu Muhammadu Garba, babu Usman Alhaji, ko babu Nasir Aliyu Koki, baranta nasa amsa tambayoyin da Allah zai turo a yi maka. A ranar Alhamis 23 ga wannan watan huɗu, hijira ta 2020, shekaran jiya kenan, Hajiya Iya Umar Dukku ta rasu. Na je jana'izar ta a makabarta ta Kara. Na yi da amfani da wannan dama na tambayi masu haɗa kabari cewa wannan gawar da muka kawo yau ta nauci, adadin da suka gayan babu daɗin ci. Yau kuma ɗan uwanta Farfesa Ali Umar Dukku na biyu ce, shi ma Allah ya mar rasuwa. Shi ma mun je makabarta, an je da ni. Na yi amfani da wannan zuwa na tambayi masu haƙar kabari, wannan gawar da muka kawo ta yau ta nawa ce? Ita ma labarin babu daɗi. Haka mai girma tsohon alƙalin alƙalai na jihar Kano, marigayi ɗayan Rabi ɗan Baffa Gadanci, shi ma ya rasu. Yau ɗin nan na je jana'izarsa a makabartar ɗan dole da ni aka yi. Nan ma na yi amfani da damata na tambayi masu haɗa kabarruka, yau wannan gawar ta nawa ce? Su ma adadin da suka faɗa babu daɗin ci. Ya mai girma gwamna, a matsayinka na shugaba mai ilimi, adali, jagora, mai kuma shekaru, wanda kuma ke kira Khadimul Islam, wanda jagoranci da hakkin al'ummar jihar Kano yanzu a hannunka yake, ya zama wajibi a gare ka ka tashi ka tafi waɗannan makabartu da kanka, ka yi bincike, ka yi tambaya da masu haƙan nan, ka ji abin da yake faruwa da kanka, ba ka biye jami'an gwamnati 'yan baranda ba wanda suke so su yi amfani da damar da ka ba su su samu wani abu ba tsoron Allah. Idan kuma kai ka sauke nauyinka, domin ranar tashin alƙiyama in Allah ya kai mu, kai za a tsiye a tambaye ka me kai lokacin da wannan annoba 'yan jihar Kano suke mutuwa, me kai a matsayin ka na shugaba, ka je ka gani ka tambaya, ba ka aika sa'ada baba ba ko su Baba Impossible wanda kowa da kowa ya san matsayinsu, ubansa baya mutuwa. Ina fata mai girma gwamna za ka dubi wannan shawarar tare da girman Allah a matsayinka na shugaba wanda nauyin mu ke kan da ka je da idan ka a ganka, ka ɗau hoto, ka ɗau kowace makabarta ka je ka tambaya, domin ranar tashin alkiyama ka san me za ka gaya wa Allah. A ƙarshe na gode Allah, ni na sauke nauyina da Allah ya bani na faɗa, saura kuma rage gare ka, amma ina maka addu'a don darajar wannan wata mai albarka, Allah i baka ikon ɗaukar damar shawarar da na baka. Ni ne naka a kullum, Bashir Hayatu Jantile nan naka. Na gode.
To saƙon da yake nan, sai dai mu ce Allah ya sa ya je kunnen wanda aka yi domin sa, kuma Allah ya bashi ikon sauke nauyin da ya ɗora masa, amin thumma amin. Ku danna subscribe a tashar ku ta Kundin Shahara. Mun gode.
Sai da su aka